Tarayya da na jihohi a ƙasar nan sun zo gab da gaba ta sauka a nan da kwana 2. To yanayin da abin da ke faruwa yanzu shine yadda matsalolin tsaro a Najeriya ya shafi yadda ake sace mutane akan tituna da sauransu. To yanzu abubuwa da dama sun faɗo cikin gari, yadda kashe-kashe da kwace-kwacen wayoyi da rasa rayuka ya ta'azzara, musamman a nan cikin garin Kano, yadda abubuwan suka fi tasiri a gurare daban-daban. Me za a bayyana wa al'umma, wani mataki ya kamata a ɗauka ko shawarwari ga gwamnati?
To alhamdulillah, su waɗanda Allah ya sa suka sami dama ta madafin iko, za mu musu fatan alheri, kuma muna musu addu'a Ubangiji Allah ya kama musu, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da mutane suka ɗora musu. Amma akwai ƙalubale tabbas a ɓangaren tsaro. Mun samu akasi, wato abubuwa na tsaro kullum daɗa taɓarɓarewa suke ƙare, kuma musamman mu kamar yadda ka faɗa a jihar Kano, wasu wani abu ya fara ɗaukan sabon salo. Da ana magana bandits ne, ana maganar yan Boko Haram, ana magana yan waye kidnappers, ana gasu, ana maganar robbery. Ana to yanzu wani abu sabo ya shigo kar wanda yake harkar faɗace-faɗacen daba, kuma yana shafar wannan basu ji basu gani ba. Ko a jiya na ga mutum kusan shida aka kashe tsakanin Mandawari da Ana cikin gari da wani na ji shi kusan kullum zaka ji ana kashe kashe Ko gurin kwatar waya ko kuma gurin harkar fita a harkar daba.
A nan cikin gari. Ana kashe rayuka.
To wato abin da mu muke tunani, duk irin ƙoƙarin da hukuma za ta yi wajen ganin ta hana irin waɗannan abubuwa faruwa a cikin al'umma, abin nan fa ba zai yiwu ba in mutane ba sa hannu a ciki ba. Yaran da suke aikata abubuwan nan 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, maƙotanmu ne, yan kaza namu, komai namu ne, namu ne, su ba wasu baki ba ne suke wannan abu. To mun kasa tsayawa tukunna mu fahimci shin su waye suke abin, kuma meye dalilin sai sa suke irin wannan abu. Duk abin da yake faruwa dole akwai abin da yake haifar da shi. Yaran me yasa suke shiga irin wannan abu? Kuma idan sun shiga, ya za mu warware su, ya za mu samu sauƙin abin, ya za a rage shigar su, tunda wanda suka shiga ya za ka sarrafa su a samu sauƙin su, ya ko za a hana waɗanda za su shigo nan gaba wanda za su shigo? Tunda kaga yara kusan sha'awar ma wannan abin suke. Kama a Ɗorayi akwai lokacin da su fito da rana, yara sun haɗu tana musu tafi suna shayar ɗinsu suna aikata wannan. Kaga akwai yiwuwar yaran da suke gani na cikin gari ana irin wannan abin, gani suke wani kamar kantaka ce, wata birgewa ce suke ma suna sha'awar su shiga su irin wannan abubuwa. Mutane na gari wajibi sai sun shiga cikin wannan abubuwan. Abubuwan da muka addini ya ce mu yi shi muka ƙi, dole sai mun koma kanshi muna so mu zauna lafiya. Sai mutane sun haɗe kansu, sai an yi ƙungiyoyi na al'umma, sai an dawo da zaure na unguwanni, sai an dawo da magana ta dattijai na unguwanni, sannan za a samu mafita. Yaran da suke abin nan, wani dan wani maraya ne, wani kuma irin wanda aka 'ya'yan talakawa ne, wasu za ka ga mutuwa aure shi ma ta jawo abubuwan dan da yawa. Wasu mun zauna za mu ga irin broken homes ne suke samu rai a frustrated suke zama haka. Wani talauci ne yake saka su saboda ba su da abin da za su yi, ko babu wani mutum da yake jibinta al'amuran su, ba da wasu cin su ko shan su ko sutura su ko lafiyar su.
To ranka dai, daga irin wannan a saken da aka samu na rashin bawa masarautu haɗin kai ne, wanda su ne suke kusa da al'umma da masu unguwanni da katai.
Eh, gaskiya akwai wannan ma ya ba da tasiri ƙwarai, domin idan har mai unguwa ya samu dama, kaga zai dole ba zai ba kamar yadda ake ba baya gudanar da abu sai da dattijan unguwarsa, sai ya yi wani dan kwamiti mutanen unguwarsa waɗanda suke kallon me yake kaiwa ana gawa unguwar, su tattauna su yanke masa hukunci kafin ma a kai shi ko ina. To wannan aka rasa, shi yasa kowa ya zaune yake a unguwa, ba ruwan wanda wani, ba wani mai mutunci a idon kowa, ba wanda ya isa, sai harkar munafunci, sai coge, sai yaudara, sai ƙarya, sai ganin isa da izza mara ma'ana a cikin al'umma, ko ba abin da kake iya bawa a cikin kwamitin. Duk da addinin mu da al'adar mu da ɗabi'ar mu ta ba da cewa mutum a yi taimakekeniya, ta ba da damar mutum ya ba da gudunmawa wajen taimakon 'ya'ya marayu, ta ba da gudunmawa mutum ya je ba da haɗin kai wajen yin wani abu na alheri da za a yi. In ka kula yanzu yankunan mu an saki irin waɗannan abubuwa, shi yasa muke ganin irin wani abubuwan da yake kawo na faruwa. Yaran nan mafita suke nema, kuma yaran nan idan ka ce jifa in ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa, to wata rana kanka jifan zai dawo. Domin yaran nan in kana tunanin cewa kai ka tsira daga sharrin su, zaka iya haɗuwa da su akan titi.
To ranka daidai, ganin irin wannan a gwamnatoci masu hawa ko kuma da suka sauka, a halin da ake ciki, musamman wanda za su suna da ƙalubale a gaban su kenan, wato na samarwa da matasa ayyukan yi da sana'a.
Duk inda suka kai da ƙoƙarin su, idan mutane ba su hannu ba, abin nan ba zai yi ba. Mutane su suke tattara bayanai na matsaloli su tunkari shugabanni da su, sannan a yi tsarin yadda za a Magance wannan matsalar. Amma mu mutanen mu yanzu, musamman na arewacin Najeriya, mun naɗe hannu muna jiran shugaba, gwamna ne ko shugaban ƙasa zai zo ƙofar gidansa da makami da bindiga ce zai kare shi, ko kuma a'a, harkar kaza gwamna ne ko shugaban ƙasa zai zo har ya zo ce zai masa. Ba haka abin yake ba. Mutane ne suke haɗuwa su yi wani tsari wanda za su taimake ke ne a junansu, wanda za su yi tunanin matsalolin su kuma su tunanin hanyoyin da za a ba a warware musu, sai a je a warware musu. Haka abin yake tafiya. Amma kaga mu mun samu akasi, ba irin wannan rayuwar muke yi ba.
To ranka.